Menene ya sauya a rayuwar 'yan Najeriya shekaru 65 daga kuɓuta daga hannun Turawa ta hanyar ba mu 'yancin kai mu mulki kanmu da kanmu? Masanin harkokin yau da kullum Comrade Mahmud Salihu Ɗantata ya amsa mana wannan tambaya.
Ci gaba ka yadda ya kamata a ce zamanto ba za mu iya cewa akwai ba, saboda ci gaban kasa ba wai gine-ginen gidaje ba ne ko kuma hanyoyi kawai irin wanda suke na zamani, a je a yi gadan da ake a Birtaniya da sauran al'umma su zamanto ba su cikin kuncin rayuwa kamar yunwa, barakan tsaro, rashin aiki, ƙarancin ilimi, ƙarancin kiwon lafiya da sauran. Ai ci gaba yakan fara da ƙasashen da sun ka ci gaba, akan fara da wannan. A duba mulkin sojoji, yawanci abubuwan da muke gadara da su ba sojojin ba ne sun kai. Don haka kwalliya, kamar da nake faɗi ba tare da tsoron kowa ba, bata biya kuɗin sabulu a irin siyasan da muke ba a Najeriya yanzu.
Hausawa dai sun ce daidan wani shine karkataccen wani, domin kuwa masana kan tattalin arziki cewa suka yi a nasu ma'aunin auna tattalin arziki tabbas Najeriya ta ci gaba a tsayin waɗannan shekaru, inda Malam Lawal Yahaya ya bayyana yadda Najeriya take kafin samun 'yancin kanta.
An yi hanyoyi, an yi abubuwa sosai, sai dai rashin wutan nan shine matsalar mu. Da an samu wutan lantarki, ƙasashen da suka zo bayan mu sun samu wutan lantarki sosai. In ba wutan lantarki, ya za a yi masana'antu su taso su sai ka su sarrafa abubuwa a saya da arha ko a saya cikin sauƙi? Zai wuya. To wurin wuta shine za mu ce mun ci baya har yanzu. To amma saura duk mun ci gaba, mu gaya ma kanmu gaskiya, mun ci gaba, sai dai ya kamata mu fi inda muke. Amma daɗin abin, har yanzu muna da resources, muna da ma'adinai, muna da hanyoyin samun kuɗi. Yanda yake duk da aka yi shirin aikin, ci gaban ba zai wuya ba, kuma zai yi sauri fiye da yadda kike tunani.
Har ila yau dai Malam Yusha'u masani ne akan tattalin arziki, ya ƙara da cewar Najeriya ta samu bunƙasa na tattalin arziki daga shekarar 1960 zuwa yanzu, sai dai ya bayyana cewar inda ya kamata a ce an je ne ba a kai ba har zuwa yau.
Kin ga a tsarin girman faɗin mai a Najeriya an samu ci gaba. Sannan kuma jihohin Najeriya tun daga yankuna guda huɗu wanda aka rarraba na farkon shekarun ƙasan 1960 ta kai jihohi 19, ta koma har yanzu da jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya. To ki ɗauki kawai ɗauko birnin tarayya daga Lagos zuwa Abuja da irin ci gaban da aka samu a Abuja, za ki gane irin wato ci gaban da aka samu na tattalin arzikin ƙasa.
Aminu Adam, mataimakin shugaban kwamitin amintattu ne na gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin ɗan adam, ya bayyana cewar cin hanci da rashawa a Najeriya shine Ummul aba'isin na koma bayan da ake gani a dukkanin ɓangarori.
Fannin siyasa an samu ci gaba, kasancewar tun da aka faro daga 1999 zuwa yanzu ba a samu wani katsewa ba. Demokaradiyya ta ɗan samu gindin zama. Maganar tattalin arziki shine kamar abin da na gaya miki cewa ana zuwa da tsare-tsare da manufofi masu kyau wanda za su taimaki ƙasar. To amma masu aiwatarwan sai ya zamana cewa in aka faɗa ɗin ba a cikawa, cin hanci ya yi yawa, rashawa ya yi yawa, ana wawushe kuɗaɗen da sauransu, ba a yin abubuwan da suka dace. Shine ya mai da mu baya da ya kamata a ce mun wuce haka a wannan ƙasar.
'Yan Najeriya dai na cike da fatan ganin cewa ƙasar ta ɗoru akan turba duk da irin ɗimbin ƙalubale da wasu ke ganin ƙasar na fuskanta, musamman kan abin da ya shafi matsalar rashin tsaro, matsin tattalin arziki da dai sauransu. Musamman ma a daidai wannan lokaci da ƙasar ke bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kanta.
DW Hausa Hausa Hausa.